Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da za.
Tarkashi, alhamdulillahi, dubun matsiyaci ta cika, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta kuma ta mai kaya. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda jami'an tsaro su ƙara samun gagarumin nasara akan wannan 'yan bindigar Najeriya na Kebbi da Zamfara da Sokoto. Masu saurare, a halin yanzu ma dai muna tafi da wannan bidiyo na wannan kasurgumin ɗan bindiga da halin yanzu ya shigo hannu. Masu saurare, sai ku gyara zama domin mu samu wannan bidiyo, domin tabbas masu saurare, Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu saurare, yanzu dai ga bidiyon nashi domin ku je da ake tattaunawa da shi kamar haka.
Me sunanka? Buba mutumin ina? Kai dan gidan waye?
Lai Dogo.
To. Dalilin me yasa muka kama ka?
Aiki.
Aiki wani iri?
Kidnapping.
Kidnapping ɗin waye da waye kuka yi?
Da Yalo da Ya'u da Ibrahim.
Wa'anda kuka ɗauka kuka kai jeji aka ba ku Mutanen ina ne?
Wallahi ban san su ba ne kan Yalo da Ya'u. Muka yankin Bojude.
Yankin Bojude.
Eh.
Nawa na mutum nawa kuka ɗauka?
Mutum huɗu ne. Mutum uku.
To. Na farko da kuka ɗauka nawa aka baku?
Miliyan 2.
Ku nawa?
Mu shida.
To. Na biyu fa?
Miliyan 2.
Nan ma ku nawa?
Mu shida.
To. Na uku fa?
Duka mu shida ne, nan ma miliyan 3.
Ina son ka gaya mini a inda kuke ɗaukan su.
Duka yankin Bojude, duka su uku na Bojude muka ɗauka.
Wane gari cikin Bojude?
A gefe Fulani ne dan uwanmu.
Gefen ina?
Gefen su a yamma.
Ta ina da Bojude?
Yamma da Bojude.
Ok. To in kun ɗauke su, ina kuke kai su?
Wallahi nan kan su sauran su za su je su ajiye, ban sani ba inda za su ajiye.
To in an kawo kuɗi, a ina kuke haɗuwa?
A jeji muke raba.
Wani jeji?
Nan bayan Bojude.
Da bindiga nawa kuke zuwa?
Dama uku ne. Da na Yalo ɗaya, sai da na Ibrahim ɗaya, da Ya'u ɗaya.
Wa'ane irin bindigogi ne?
Dukan su ɗaya AK ne, ɗaya kuma gajeruwan nan ne.
Ban gane ba, ka gaya mini asalin bindigogin kowane sunanta ai.
Ai ban san sunan su ba ni ka ba rikin su. Akwai ɗaya, akwai gaji mai kota gajeren nan.
Eh.
Sai manyan nan masu kototi, har yanzu manyan kototi.
Eh.
Dukan su guda biyu nan kan dukan su ɗaya ne, kala ɗaya ne, sai ɗayan nan ƙaramin kawai.
To manyan guda biyu wani iri, me sunan su?
Wallahi sunan su ne ban sani ba.
Baka san sunan su ba?
Ban san da yake ba rikin su zan yi ba ne.
Waye ne mai yake?
Waye ne mai yake a cikin?
Ya'u.
Eh?
Ya'u.
To yanzu karfen da za mu je mu tonon kuma ta waye ne?
Na Yalo ne.
To waye je binne ta?
Ni na yi na binne shi.
Da hannunka?
Eh.
Kai ka je ka binne?
Ni na binne.
Ok. A ina ka binne?
A nan inda na nuna muku.
Ok. To yanzu waye ne ya ɗauki karfen?
Sai Allah.
Baka san waye ya ɗauke ta ba?
Wallahi ban sani ba, amma mu je gun Yalo, mu je mu duba ko gun Yalo ya ɗauka.
Baka san wanda ya ɗauka ba?
Eh, to ina na san tunda ban gan shi ba, amma mu je gurin sa tunda ba mamaki ya zo ya ɗauka.
Lokacin da kuka binne, kai da waye kuka binne?
Ni kaɗai ne. Shi da bakin sa shi wane ga bindiga zan tafi zan ajiye maka, amma ka je ka ɓuya. Sai shi to zan ajiye shi a gida, sai shi a'a, a gida kan ba zai yiwu ba. Ka je ka samu go ka ɓuye shi. Sai na ce to yanzu bari zan je yamma nan ɓoye. Sai ce min ka san inda muka tashi? Na ce na sani. Sai ka ce to ka je ka samu gun ɗakin mamanmu, akwai kargo guda biyu manya, ka je ka sa shi a nan kafin wani lokaci. Na ce shi kenan, sai na sa shi. To dan sa shi, shi bai waiwai ne ba, sai daga baya da ya zo gidan babbansa ya ɗauki tinkiya da ya sai ba sani ba. To na a ya zo ya ɗauka, a ya sai Allah.
To wanda kuke son ku je ku ɗauka a Birin Bolawa kuma wani yare ne?
Shi ma Bafulatanin jeji ne.
Ka san shi?
A ban san shi ba.
Waye muku ido?
Wani ne.
Me sunan shi?
Ibrahim ne.
Ibrahim ɗin ɗan ina ne?
Ɗan Bojude.
Yanzu yana ina?
Shi yana can.
Yana ina?
Yana yawo ne shi kan, bai da mata ma, yawo yake yi.
Ok, shi yake muku ido?
Eh.
To yanzu me za ka ce?
To abun da kuka ce min ne ka duk abun da.
A'a. Wane irin duk abun da me za ka ce a game da aikin da kake yi?
Eh, aiki kan mun yi, muna aiki amma ai haƙuri.
Kuna aiki wani iri?
Mun aiki kidnapping.
A'a. In ka ce aiki dako ko me?
Aikin kidnapping.
Kuke yi?
Eh.
To sannun ka.
To dai Allah kyauta. Wannan shine nan kalaman da aka ji daga bakin wannan shahararren ɗan bindiga dai da aka yi da shi, aka yi ram da shi. Yan tabbas halin yanzu dai yana nan a hannu. Kuma tabbas fa shi ma zai girbi hukunci daidai da abin da ya aikata. Shin masu saurare, kuma kanku kuna goyon bayan cewar jami'an tsaron Najeriya wato dai su hukunta shi daidai abin da ya aikata?
Ko dai fa wato dai masu saurare kun fi so kai tsaye a kashe shi kamar su ma fa yadda suke mutane idan har suka mutane wai ba su ba su kuɗi ba. Masu saurare, duka duka ma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin wani shirin namu na anjima dai da wasu har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Kuma Allah dai ba mu ikon gama da duniya lafiya, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Naku Malik Hausa TV, tashar nan ta ta al'umma a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin.